أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin watan ƙaramar hukuma. Misali, gari ne amma bai kai jiha ba, ƙaramar hukuma misali, ko wani yanki. Abin da Shafil Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiri, mujalladi na farko, shafi na 324 da 8, babu jimi, babi da yake magana akan harbin jimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin ƙaramar hukuma, ɗaukaka ce da wadata da matsayi zai samu. Wani lokacin ka ce a ƙaramar hukuma yana nuna cewa lallai haƙiƙa in mutum yana da alaƙa da sarauta ko kuma wani abu na ilimi, to lallai zai samu wannan ɗin. Idan sarki ne kuma, lallai haƙiƙa zai samu sarautar nan ta ci gaba da tafiya, zai samu wani arziki ko yalwa ko wani abu makamancin wannan, saboda ƙananan garurruka su suke zama babba. In bai da aure kuma, aure ne zai wanda ya mafarkin. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.